Jannatan wa Harira, feji na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yanzu Hajiya ta san da kin zo nan? A'a mama, ban sanarwa Hajiya ba. Dama na ga ban ga Fauziya a makaranta ba ne, shi yasa na zo. Da tun a makaranta zan faɗa mata don ta faɗa wa kawunta. To kin ga yanzu ki tafi gida, insha Allahu da baban Sauban ya dawo, zan ce ya kai ni gida na sanar da suwa. Ki share hawayenki, ki daina kuka. Fa'iziya za ta fita sai ga baban Fauziya, Baba Bello ya dawo daga kasuwa domin cin abincin rana. A soron gidan ya yi kicibis da ita. Za ta fitowa tana kuka ya ce, ‘'Yata Fa'iziya, me kike wa kuka? Nan shi ma ta faɗa mashi abin da ya faru. To bari yanzu mu tafi tare. Nan ya ƙwallawa Amina kira ya ce, ta ɗauko mayafinta da makullin gidan. Nan ta fito suka kulle gidan ya ɗauke su a mashin ɗin shi. Ƙanan Fauziya Sauban shi ne a gaba, Baba Bello ne na biyu sai Fa'iziya. Amina ta hau a ƙarshe tare da goyon Amira a bayanta. Sai da suka ajiye Fa'iziya a gida, Amina ta shiga gidan ta yi wa Hajiya jajen ɓatan Sarawiya. Amina ta ce wa Hajiya ta ba ta hoton Sarawiya za ta saka a nemo ta. A sanyaye Hajiya ta tashi ta ɗauko mata hoton ta bata. Amsar hoton Sarawiya Amina ta yi sannan suka wuce gidan malam. Suna zuwa a ƙofar gida suka yi kicibis da Mashkur. Ya gaishe da su, Amina ta amsa gaisuwarsa ta ce, Da Allah Mashkur ka je ka nemo min yaran Aminu ko da mutum ɗaya ne a cikinsu. Mashkur ya ce to, ya wuce da gudunsa. Shi kuma baban Fauziya, Baba Bello ya juya da mashin ɗinsa ya koma kasuwa. Ita kuma ta shiga cikin gidan malam. Ba jimawa Mashkur ya dawo, ya shaida mata ga Nufi Tala'i nan ya kira mata. Tashi ta yi ta bar su Mama Larai da jimamin wannan lamari. Saka mayafinta ta yi ta fito suka gaisa ta faɗa mashi abin da ya faru ta ba shi hoton Sarawiya ya ce insha Allahu muddin tana cikin garin nan za mu nemo ta. Ɓangaren su Aminu kuwa. Malam ne ya tashi ya karɓi zanen da ke hannun wannan dattijo da ke ba da labarin yadda ya haɗu da Gimbiya Harira. Duba shi ya shiga yi a jikinsa ya ga ɗinkin da aka yi. A gefen zanen an yi rubutu da harshen Larabci an rubuta Huraira. Nan take ya shiga tunanin lokacin da ya ganta tana ɗinki a kayanta yana mata faɗa a kan ta daina saka allura da zare tana ɗinka sunanta a jikin tufafinta. Amma ba ta ji. Haka taka rubuta sunanta da sunan mahaifiyarta a jikin rigarta ko zanenta ko kuma ɗankwalinta. Sai da ya dawo daga tunaninsa ya fidda wani numfashi mai sauti, hawaye na bin kumatunsa, ya ce tabbas wannan zanen ƙanwata ne Huraira. Dattijon nan ya ce ba Harira aka rubuta ba? Ya ce a'a, Huraira aka rubuta, sunan mahaifiyarmu ne kuma sunan mahaifiyar Gimbiya Harira ne. Sai dai su ‘'yan uku ne, ban sani ba wannan ita ce Hassanat ko ita ce Husainat, amma wannan shi ne Alasaini. Wato ƙaraminsu ya faɗa yana nuna Hari maciji da hannunsa. A nan Aminu da su Jazuli suka gazgata tabbas Jannat ‘yar uwar Harira ce. Malam ya ce, Haba ba banza ba wallahi dama wannan abin nake son ji, don wallahi kamar su ɗaya da gwaggon Aminu Huraira. Ina kiranta da gwaggon Aminu saboda son da take mashi. Dan ba na son kiranta da sunanta saboda sunan mahaifiyarmu ne, shi kuma Aminu ni da kaina na ce a daina ce mashi Aminu Goggo, don duk aka kira sunan sai na tuna da ‘yar uwata Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Mama Zulai da Fauziya, Muda da Jazuli suka amsa da amin. Aminu kuwa kuka yake yi sosai, hawaye na zuba a idonsa. Juyawa malam ya yi ya kalli Gimbiya Harira tana kuka ya ce, ‘Yata ki yi haƙuri ki daina kuka, yanzu ba kuka take so ba addu'a take so. Sannan na ji kuna cewa yanzu za a ɗaura auren Gimbiya Harira da Aminu ko? To ban tara hanzarinku ba, amma irin aurenmu za a yi, wato irin aure na musulunci shi za a yi. Shi kuma auren musulunci yana da sharuɗɗa kamar haka: na farko sadaki, wanda namiji ne zai biya, na biyu waliyi daga ɓangaren mace, shi namiji yana iya amsa wa kansa idan ya so ne zai wakilta wani. Na uku izinin iyayenta ta ɓangaren dangin mahaifinta. Yanzu ban san inda zan samu dangin mahaifinki ba, don na yi neman su har garinsu na je amma ban samu danginsa ba. Malam ya ce, ‘Yata kina son Aminu? Amma na tambaye ki ne don na ji daga bakinki.
Gimbiya Harira kanta a sunkuye ta ɗago ta kalli malam, idanuwanta na zubar da sababbin hawaye. Matsawa malam ya yi ya nangalo hawayenta da hannunsa. Nan ya ce, "Alhamdulillah, wannan hawayen sun tabbatar man da cewa kina son shi. Don hawayen farin ciki sanyi ne gare su, kuma hawayen farin ciki alamar yarda ne." Juya ya yi ya kalli Aminu ya ce, "Aminu, kana son Gimbiya Harira?" Gyaɗa kai ya yi ya ce, "Eh." Malam ya ce, "Alhamdulillah, Zulai, ki je ɗakin da muka sauka a cikin kayana ki ciro kuɗin da ke ciki gaba ɗaya." Tashi ta yi, Fauziya na biye a bayanta suka fita. Jim kaɗan Mama Zulai ta dawo, ta danƙawa malam kuɗin. Murmushi ya yi ya ƙirga kuɗin ya ce, "To ga 50,000 nan sadakin Harira, tunda ni ne waliyinta kuma ni ne wanda zan biya sadakin Aminu, dole na ba wani. Don haka Aminu, wa zai wakilce ka ko kai za ka amsa wa kanka?" Malam ya faɗa hakan yana miƙawa Aminu sadakin Harira. Daga kan shi ya yi ya ce, "Na wakilce Jazuli ya karɓan min." Malam ya bawa Jazuli kuɗin. Jazuli ya ce, "Malam, na wakilta Muda." Ya miƙa wa Muda kuɗin tare da fiddo wasu kuɗaɗen daga cikin aljihunsa ya ƙara ya ce, "Ga 20,000 nan na ƙara a kai." Muda tasowa ya yi ya karɓi kuɗin, shi ma ya ciro 20,000 ya ɗora a kai ya ce, "Ga nawa ni ma." Fauziya ta je gurin kawanta ta raɗa mashi wata magana a kunne. Ɗagowa ya yi ya kalli Jazuli, hakan ya sa Jazuli ya zo gabansa ya durƙusa ya ce, "Gani mai gida." Ciro 50,000 ya yi daga cikin aljihunsa ya ce, "Gashi nan, wannan nawa ne, a haɗa da suwa." Ya ciro wasu kuɗi a cikin aljihunsa ya ce, "Ka shirya su, kuɗin Fauziya ne da ta fara bani." Shirya kuɗin ya yi ya ƙirga su, 3,500 da naira 50. Ya ce, "To ka ƙara da suwa." Fauziya murna ta yi sosai har da ɗaga hannu sama don godiya ga Allah. Jazuli ya ba wa Muda kuɗin ya ce, "Ga su." Muda ya karɓa ya kai wa malam ya ce, "Ga sadakin mai gida Aminu." Murmushi malam ya yi ya amsa sadakin ya ce, "Allah ya sa wannan aure albarka." Miƙa wa Harira kuɗin ya yi ya ce, "Ga sadakinki." Karɓa ta yi ta miƙa wa dattijon nan ya karɓa. Ta ce, "Baba, ga kuɗin aure na, ka kai wa ɗan uwana Hari." Kai wa macijin nan kuɗi ya yi ya ajiye a gabansa. Gimbiya Harira ta ce, "Ɗan uwana Hari, ga sadaki na nan, kuɗin aure na, ka saka musu albarka." Suna kallonsa ya yi ganwu ya naɗe kuɗin da jelarsa ya fasa kai kamar wanda zai kai sara, haka ya tsaya saman kuɗin. Gimbiya Harira ta taso ta ƙaraso wajensa ta rungume shi. Malam ya ce, "To alhamdulillah, sai mu yi siga." Muda da malam zaunawa suka yi a tsakiyar fadar. Dattijon nan ya zauna kusa da Muda, shi kuma maciji ya zo kusa da malam ya tsaya. Shi ma Muda ya ce, "Assalamu alaikum," ya miƙa wa malam hannu. Malam ya ce, "Wa alaikum salamu," suka yi musabaha. Ya ce, "Ni Muda ina mai neman wa abokina kuma mai gidana auren Gimbiya Harira." Malam ya ce, "An baka." Ya sake faɗa, malam ya ce, "An baka." Sai da suka yi haka har sau uku, sannan malam ya ce, "Alhamdulillah, yau sai ɗaurin aure." Na malam ya yi huɗuba kamar haka, ya ce, "A yau ni Abubakar Ibrahim zan ɗaura auren Gimbiya Harira da Aminu Abubakar akan sadaki 140,500 da naira 50. Ya biya laƙadan, don haka wajen kwanan Gimbiya Harira da abincinta da suturarta sun tashi daga kan kowa sun koma kan Aminu Abubakar. Allah ya bashi ikon ɗauka." Suka amsa da amin. Bayan ya yi haka sau uku, ya yi addu'a aka shafa sau uku. Yanzu Gimbiya Harira ta zama matar Aminu, masha Allah. Haka jama'ar gari suka shiga murna suna taya ango Aminu murna tare da amaryarsa Harira. Ƙasar waje, Jannat tun da ta je lokaci-lokaci tana tunawa da Aminu domin yana faɗo mata a rai. Idan cikin dare ne haka za ta tashi ta zauna har gari ya waye. Zainab na yawan ganinta a zaune, ta tambaye ta sai dai ta ce mata babu komai. Yau kam Jannat mafarki ana ɗaura aurenta da Aminu, amma kuma wata ce mai kama da ita a gurin. Da safe suna zaune suna karin kumallo, sai da suka kammala sai ga Zainab ta fito. Ta ce, "Ina kwananku?" Suka amsa mata da lafiya ƙalau. Ta dubi Abba da har ya tashi tsaye ta ce, "Abba, ka san wani abu?" Zaunawa ya ce, "Me shalele na?" Abba, ka tambayi ‘yar uwata me ke damunta, ba ta bacci.
Ina yawan farkawa na tarar da ita a zaune tana tunani. Abba ya ce, "Da gaske Shalele na?" Ta ce, "Wallahi Abba da gaske, ga ta nan ka tambaye ta." Kallon Jannat Abba ya ce, "Me ke damun ki ‘yata? Ki saki jikinki, nan gidanku ne." Jannat ta ce, "Babu komai Daddy, kawai baƙunta ce da rashin sabo. Dama ina haka idan na kwanta a sabon guri." Daddy ne ya tashi ya ce, "To kin ji abin da ta ce Shalele na ko?" "Eh Daddy, Allah ya kiyaye Daddy." Ya ce, "Amin." A haka duk suka haɗa baki suka ce, "Allah ya kiyaye Daddy, a dawo lafiya." Ya ce, "Amin. Yauwa Jannat, na yi magana za ki fara zuwa makaranta wannan satin tare da Shalele na." "To Abba na gode," Jannat ta faɗa. Bayan sun koma ɗaki Zainab ta ce, "Jannat, wallahi ban yarda ba, wai baƙunta ta hana ki bacci, amma dan Allah me ke damunki?" Jannat zaunawa ta yi ta ce, "‘Yar uwata, tabbas ina da damuwa, amma wallahi ban sani ba ko soyayya ce, ni dai na damu da shi, da son na sake ganin shi." "Waye shi?" Zainab ta faɗa. "Ban san shi ba, wallahi kawai mun haɗu ne sau ɗaya, kuma a ranar da muka haɗu na faɗa wa Daddy na ga mai kama da shiya, kuma na buge yaransa da mota. Daddy ya ce mutum ɗaya daga ciki ya mutu. Hakan ya sa Daddy ya turo ni nan. Amma wallahi yau sai da na yi mafarkin an ɗaura mana aure da shi, kuma a wani gari, sai dai a mafarkin na fi haka haske. Kuma na ganni da kaya irin na sarauta." Zainab ta ce, "Tab ɗijan. Yanzu dai kin faɗa kogin soyayya wannan bawan Allah, amma yanzu ki sa a duba maki shiya ko za a iya samun shi." Wannan kenan. Gidan Malam. Hanafi Tala'i sai yamma likis suka dawo, wani gurin an fara kiran sallah. Babu riga a jikinsa. Sun kamo mutane 10, duk sun masu rauni sosai. Sun zo da suwa a ɗaure har suka ƙaraso ƙofar gidan, ga mutane da yawa a bayansu. Tun kamin su ƙaraso ƙofar gidan labarinsu ya kai, sai ga duk yaran gidan sun fito. Hanafi Tala'i ya ƙaraso ƙofar gidan ya ce, "Ga wayanda suka sace ta nan mun kamo su, sai dai mun kashe mutane biyar daga cikinsu, sauran mutane 10 ne muka zo da suwa." Amina ta ce, "Ina yarinyar?" Sai da ya sauke wahalallen numfashi ya ce, "Ki yi haƙuri." Idanuwansa suka cicciko da ƙwalla ya ce, "Yanzu dai tana asibiti don babu tabbacin za ta rayu saboda aika-aikar da suka yi mata. ‘Yan sanda sun yi sun yi mu ba su su amma muka ƙi, don za mu ajiye wa mai gida su ne har ya dawo don ya cika alkawarin da ya yi masu." Wannan zancen da yake yi Amina ba ta jin komai don ta yi suman tsaye tun lokacin da ta ji an ce an samu Sarawiya an kai ta asibiti. Sai da Mashhur ya taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta ta ce, "Wace asibiti aka kai ta?" Ya ce, "Babbar asibiti aka kai ta. Ni na ɗauke ta na kai ta asibitin tare da ɗan sanda ɗaya don na san ba za su karɓe ta ba sai da amincewar 'yan sanda." Sai da ta daidaita natsuwarta sannan ta saka hannu ta ciro wayarta Nokia mai fitila ta kira Hajiya ta ce an samo Sarawiya. Cikin farin ciki Hajiya ta ce, "Alhamdulillahi. Kuna tare da ita ne?" "A'a, mu haɗu a asibiti babba, yanzu tana can." Hajiya ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me ya same ta?" A nan katin Amina ya ƙare, ba jimawa Hajiya ta kira ta, tana tambayar ta me ya same ta, ta ce ban sani ba, ke dai mu haɗu a asibiti. Wannan kenan. Su ango Aminu kuwa bayan an gama ɗaurin aure malam ya ce su raka shi ya je ya ga kabarin ‘yar uwarsa. Haka suka raka ya ga baki ɗaya suka je kabarin Huraira. Malam ya jima yana mata addu'a. Bayan sun dawo Aminu ya ce, "Malam, ba a yi mata sallah ba." Malam ya ce, "Na yi mata salatul ghaib." Duk da ba a yin ta sai an tabbatar da mutuwar mutum, sai dai ba a ga gawarsa ba sai a mai salatul ghaib. Kamar wanda ya faɗa ruwa ba a ga gawarsa ba, ko wanda aka samu labarin mutuwarsa a wani gari wanda babu musulmai kuma babu halin ɗauko shi. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan. Sai gobe za ku je mu da ci gaban wannan labari. Allah ya yarda mu so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana kusanci da shi. Na gode sosai. Daga ɗan uwanku Asra. Bye bye.